Babbar kotun jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yankewa ɗan canan nan Frank Geng Kwaron hukuncin kisa ta hanyar rataya a sakamakon samun sa da laifin kashe budurwarsa Ummu Kulsum Sani Buhari. Alƙalin kotun, mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji, ya yanke masa hukunci ne bayan tabbatar da hujjojin da masu gabatar da ƙara suka yi a gaban kotun. Tun a ranar 16 ga watan Satumba shekarar 2022 ne Frank Geng ya hallaka Ummita a unguwar Jambulo a Kano sakamakon samun saɓanin da suka yi bayan sun shafe lokaci suna soyayya. A don haka ne alƙalin kotun ya ce a rataye shi har sai ya mutu. Ɗan canan dai ya yi amfani da wuƙa ne inda ya caccaka mata a sassan jikinta, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwarta. An dai shafe kusan watanni 18 ana shari'a, wadda a yau alƙalin ya kawo ƙarshen ta. A inda ita kuwa wata mata ta garzaya ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam inda take neman a ƙwato mata haƙƙinta. Dai ainihin abin da ya faru shine, daga ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network da ke unguwar Sharaɗa ta jihar Kano, wata mata aure ce ta garzaya gaban ƙungiyar inda take neman ɗauki bisa yadda ta ce mijinta yana dukanta kamar baiwa. Sanarwar da daraktan mulki na ƙungiyar Tasiu Idris Soja ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa matar mai suna Fatima Idris Adam ta ce mijin nata ya maida ita kamar jaka a sakamakon yadda yake jibgarta a duk lokacin da ya so, kuma ba tare da ta yi masa wani laifi ba. A cewar Fatima, yana dukana ta hanyar mari da ma amfani da abubuwa kala-kala kamar takalmi, dorina, kwalba da duk wani abu da ya samu a hannunsa. Dalili kenan da ya sanya duk sassan jikina taban dukansa ne, a cewar Fatima. Haka kuma Fatima ta ƙara da cewa mijin nata baya duba irin halaccin da ta yi masa na rabuwa da danginta saboda ƙaunar da take masa, amma yake yi mata wannan ɗanyen aiki ba ma tare da duba halin da take ciki na cikin da take ɗauke da shi na kusan watanni 6 ba. A don haka ne ta garzaya ofishin ƙungiyar domin ta nema mata haƙƙinta, tunda ba ta da uwa kuma ba ta da uba, kuma dangin nata duk sun samu matsala saboda shi. Sai dai martanin da mijin matar mai suna Muhammad Rabiu Aminu ya yi, ya ce babu shakka yana jibgarta, amma saboda yawan ƙaryar da take yi masa ne, ba wai haka siddan kamar yadda ta faɗa ba. Amma dai mijin ya ce a yi masa aikin gafara saboda shi kansa baya jin daɗin dukan da yake yi mata, domin a wasu lokutan har kuka yake zama ya yi da ya gama dukan nata, a cewar mijin Fatima. A nasa ɓangaren, mataimakin daraktan ƙungiyar ta Global Community for Human Rights Network, Ambassador Adamu Abdullahi Nefa, ya ce tuni suka shirya tura su gaban kotu duba da yadda suka yi iyakar iyawarsu wajen sulhunta su, amma abin ya faskara. A ƙarshe babban daraktan ƙungiyar Alhaji Gambo Madaki ya shawarci ma'aurata da su dinga kai zuciyarsu nesa domin gudun aikata abin da za a zo ana da na sani daga baya, tunda Hausawa na cewa harshe da haƙori ma ana saɓawa. Tagwayen rahotannin kenan, Bashar Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.